Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da mu, wannan shirin sharhin jaridunmu ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan. A inda yanzu mun shigo zagaye na biyu, inda babban bakonmu zai taya mu bita kan muhimman kanun labarai da muka karanto a zagaye na farko. To Fa'iza, barkanmu da dawowa.
Barkanmu ka dai, Mashud. To masu kallon mu, a daidai nan mun shiga zagaye na biyu inda za mu sharhi tare da bakonmu wanda ba bako bane ba zuwa yanzu, wato ya zama dan gida, kun saba ganin shi a shirye-shiryen namu na sharhin jaridu, inda za mu sharhi akan wa'annan kanun jaridu tare da shi. Barkanmu da shigowa, ranka.
To barkanmu da shigowa, Fa'iza.
To masha Allah, fata an shigo lafiya.
To alhamdulillah, barkanmu da safiyar Juma'a.
To masha Allah. To ranka da ina ga mu fara da rahoton da ke bayyana wato irin talaucin da 'yan Najeriya ke ciki, inda rahoton ya ce kimanin mutum miliyan 133 wato suke cikin halin talauci, wanda in muka duba za mu ga ƙasar ma gaba ɗaya a yi ittifaƙin cewa mutum miliyan 200 ne da ɗori. In ka duba ka ga kusan rabi har da ɗori su ne mutanen da ke fuskantar wato talauci. A matsayin ka na ɗan jarida, ya ka kalli wannan rahoton?
Eh to, rahoto ne kin san da abin da ake cewa wata ma'aikata a gwamnati ta fitar, wato National Bureau of Statistics, in ban yi kuskure Yawwa.
ba. Ba shakka haka ne.
To sun kamar ita jaridar Leadership, kin ga su cewa ma suka yi duk mutum uku a cikin biyar suna cikin ƙangin talauci, wanda kuma ba kuskure suka yi ba. A zahirance, duk da ba mu san da wani hanyoyi suke bi wajen tantance wannan lissafi nasu ba, a gano mutum kaza cikin kaza su ne suke wannan halin. Amma dai a zahirance idan ka bi titi yanzu, kai kana kallon yanayin al'ummar ƙasar, kai ka san ana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi akwai wanda ma yake gaya mun shi kullum ya fito ba shi da garantin cewa zai iya cin abinci sau biyu kan ya koma gida a rana. Da ana magana wai kowane ɗan ƙasa mafi ƙarancin talauci shine karaye a kan $1 fade ko a lissafin nan nasu. To amma yanzu ai $1 in ka haɗa da neran Najeriya, ai $1 ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu dan yanzu in kana da $100 kila sai ka nemi 'yan sanda masu raka ka, saboda ka ɗauki kuɗi masu yawa, saboda ana cikin wani hali. Zancen gaskiya, ko sun fitar ko ba su fitar ba, an san da wannan halin da 'yan ƙasa suke ciki.
To amma shi kuma to ba katse ka dai ba, shi kuma shugaba Muhammadu Buhari ya ce wai fa talaka, ko kuma in ce 'yan Najeriya, ba su da hujjan cewa suna jin yunwa, domin Allah ya yi kasa kuma ga ruwa. To ba sai su je su yi ta noma ba? Shi fa abin da yake faɗa kenan. To a ganin ka wannan maganar me kake gani a
Ai alhamdulillah, ai kamar yadda abubuwa suka dinga yawo a social media, shi kansa ya san da ƙasar, ya san da ruwan, amma kuma sau biyar yana neman takarar shugabancin ƙasar nan. Me ya kashi? Me yasa bai haƙura ba ya daure a gida shi ma ya ci gaba da zuwa gonan tun da yana da su?
Shi Aiki kila manufar shi shine ya zo ya kawo gyara da ci gaba a ƙasar.
ne abin da ya kamata.
A ƙasar.
Ai da ya zo ya san cewa babu wani manomi da yake iya zuwa gona babu zaman lafiya. Me yasa ya bar ƙasar ta lalace wadda zaman lafiya ya gagari manoma? Ya zama an zo ana kidnapping manomi. Ina manomi ya ga kuɗi? Me yasa su masu kidnapping ɗin ba su zo bila sun ɗauki Buhari shugaban ƙasa ba, ko ku a'a su Yusuf 'ya'yan shi, ko ku Aisha Buhari, inda za su samu kuɗi? A samu kuɗin gwamnati, amma an je an ɗauki manomi.
Kai ka san manomi, ni da kai, manoman da muka sani namu, wani ma da ƙyar yake iya sayan buhun taki ɗaya ko biyu ya je ya shuka. Amma an zo an yi kidnapping ɗin shi, ƙarshe ƙila 'yan uwan su sai da gonakin, a sai da kadarorin, a biya waɗannan 'yan ta'adda, kuma a ƙarshe su kashe shi, ko kuma an dawo da shi an masa mutuwar tsaye, babu jarin, babu gonar, babu abin da zai iya yi.
Ai kuma ɓangaren tsaron nan da kake magana a kai, in aka tambayi musamman alal misali kamar mutanen jihar Borno yanzu, ina da wani aboki daga jihar Borno ya ce yake a lokacin da ya zo yake bani bayanin yadda ya irin ya gudu daga gidansa domin mutanen Boko Haram ɗin nan yanzu. To shi kuma akwai lokacin da nake tambayarsa, to a yanzu fa? Ya ce wai shi fa har gobe yana gode wa Buhari a ɓangaren tsaron nan. To kai kuma yanzu kana cewa shi Buhari da sauransu.
A cikin alƙawuran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, ya ce zai yaƙi Boko Haram.
Kuma
a ko farkon mulkin shi an samu ci gaba sosai wanda ba a yi tunani ba, amma daga baya ne sai matsalar tsaron sai ta canza zani, ita kuma abubuwan da ya shafi 'yan ta'adda, 'yan bindiga. Ya
Eh, to wannan abun ai duk kun gane, kai kana magana Boko Haram, Boko Haram fa yanki ɗaya ne. Yanzu kuma duk ƙasar ce. Ki kalli abin da yake faruwa a yankin Yarbawa, yanda ake zuwa a ƙona ofisoshin INEC, har ta kai lokacin da INEC ta fito ta shelanta cewa yanzu ofisoshinta sun koma ƙarƙashin kulawar DSS da police da civil defense, kai duk ga wani su jami'an tsaro, saboda me? Su sama wa ofis ɗin kariya. Kin gane? An zo kai kayi magana, abin da ya kawo wannan magana cewa shugaban ƙasa ya ce a koma gona, ana ruwa ana mai. To ya mutum zai je gona da bai kai kilomita 1 ba daga cikin gari a kama shi, ba tsaro, ko a kashe shi? In akwai tsaron, shi yana da gonakan. Mutum nawa ne suka iya zuwa gonar General Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, yanzu suka yi aiki? Ba duka ba ne. 'Yan ƙauyen ma neman mafita suke yi. Wasu su gudo su baro iyalansu, su baro dukiyoyinsu, su baro hatsin da suka noma saboda babu tsaro. Kuma ba wani abu da ba za ka taɓa jin daɗin rayuwarka ba in babu kwanciya hankali. A zo shi yana cikin bila sai ya ce a'a, mutane su je gona. Ai ba gona kaɗai ba ce abin da ake cewa, ita kanta ƙasar bata dogara a aikin gona ba. An gina arzikin Najeriya akan aikin gona, akan arzikan da kakanninmu suka samar wa ƙasar aka gina man fetur. Sai aka wofantar da wancan gefen, aka dawo aka mai da hankali akan arzikin man fetur, wanda kowa yake kwaɗayin ya dawo cikin birni shi ma ya samu arzikin man fetur. To ya kuma daga baya za a ce a'a, an kuma gadar da rashin tsaro, wai a'a, talaka ya koma ya noma? Ai ba a so zaman lafiya ba. Akwai hanyoyin ciyar da ƙasa gaba da yawa, amma sai aka daƙile su, aka mai da su wasu 'yan tsirari. Mafiya yawan 'yan ƙasa kuma aka dawwamar da su a cikin talauci. Yanzu ki kalla nawa ake sai da kwanan shinkafa da kuma 'yan shekara 5, 6, 7 baya da ta wuce, kafin gwamnatin, kafin APC ta kafa mulki, nawa ake sai da ita?
Amma nakan sai ka ga kamar wato ba matsalar da ta shafi noma ba ne ba kadai ya jefa 'yan Najeriya cikin halin talauci, kasancewa ana fuskantar wato matsalar tattalin arziki a duniya baki ɗaya, ba Najeriya kaɗai ke cikin wannan matsalar ta tattalin arziki ba. To durƙushewar tattalin arziki na ɗaya daga cikin abubuwan da ya haifar ma wato Najeriya wato talaucin da take fuskanta a yanzu.
Wannan ana magana, amma in kika auna da sauran ƙasashen Afirka ma, ba na duniya ba, Najeriya matsalolin daban ne. Abin da ake kira su, ba za a kira su, I'm sorry, zan yi amfani da Turanci, ba za a ce natural problems ba ne, man-made ne. Mu muka yi su da hannunmu.
Wato kirkirar
Kirkirar matsalolin aka yi, kin gane? Kuma siyasa ta ciyar da Najeriya baya, wanda a lokacin mulkin soja ba haka ba ne. A lokacin mulkin soja, kafin siyasa ta dawo, sai kai tafiya kilomita 5 a daji, tsakaninka da duk wanda za ku haɗu da shi hannunku hannunku, ka wuce su wuce, ba ka tsoron su, ba sa tsoron ka. Amma yanzu da siyasa ta dawo, sai ta zama in zauna kai kana hutawa, ka hango wasu masu kama da Fulani guda biyu ko wasu mutane guda uku sun nufo kanka, sai ka nemi maɓoya ko ka tashi, saboda an gadar da tsoro da koma baya a ƙasar, wanda ƙirƙirarre ne, wanda da ba haka yake ba. Su kuma ragowar ƙasashen duniya ai natural ne.
Allah ne ya kaddara hakan za ta faru. Mu ko fa ku kalla, in ko canjin dala da na yi magana farko ɗazu, idan kika auna canjin dala a Najeriya da canjin dala a duk ƙasashen da suke Afirka, ba na jin akwai ƙasar da tafi Najeriya arhar dala yanzu. Kin gane? Kowace ƙasa ta fi Najeriya arhar dala. Ki fahimce ni, Najeriya dala ta fi tsada. Shi yasa a wannan muke cewa mu da muke ɗan ganin al'amuran yau da kullun kaɗan kaɗan, duk da dai ba gwanaye ba ne ba, kuma ilimin tattalin arziki na sani sosai ba, idan kika ɗora a sikeli, to kowace nahiya a Afirka ko kowace ƙasa a Afirka, in kika ɗora akan canjin dala, kuɗinta sun fi neran Najeriya daraja. In kika ɗora akan dala kenan. Har kwanda ki je ki sai dala a can ƙasar da ki saya a Najeriya, saboda har yanzu Najeriya an ce gwamnati ta ce 400 da 40 da a gwamnatin farashin
Da 21 ko 40 da wani abu
gwamnati.
Gwamnati, amma ba za ka samu ba. In ka je black market ko dalar nan sai da akwai ran da aka waye gari ta kusa 900.
900.
A da ba?
Ta kai 900.
A ɗan sati ɗaya zuwa 2.
A sati ɗaya ke da ya wuce.
Kuma har yanzu abin da ka saya yanzu ba shi za ka saya an jima ba. Kullum farashi uku.
Haka suka ce.
Ka je Zomfo ka tambaya, za a tashi da farashi da safe, zuwa 12 zai canja, zuwa ƙarfe 6 na yamma zai canja.
Sai canza.
Canza.
Haka kullum ake tafiya. Duk wanda ya ce miki yau kaza ne, gobe kila ba haka bane.
Ba haka ban. To Allah ya kyauta. Ina ga mu duba wannan jarida ta Leadership, inda abubuwan da ya shafi wato dokar nan da aka fita na dokar zaɓe, inda aka fita da dokar ɗaurin watanni 6 ga saba wato duk ka'idojin zaɓe, amma 'yan siyasa na ci gaba da wasa da wato kuɗi a wannan kakar zaɓen. Shin masu wato uwa a gindin murhu kake tunanin suke aikata irin haka dan suna ganin kamar hukunci ba zai hau kansu ba, ko kuma a'a, dokar ce ma gaba ɗaya ba za ta yi, kake a tunanin ka dokar ce gaba ɗaya ba za ta yi ma tasiri ba, an dai fitar da ita ne amma ba lallai ta yi tasiri ba?
Eh to, a Hajiya Fa'iza, ke ma kin sani INEC hukuma ce, kuma a gidan nan, a zauren nan na taɓa faɗa, hukuma ce ba ta hukunta al'umma ba, ba kuma ta ita ta kama ta kai kotu ba. Doka ce ta ba ta dama, kuma bata fito ta bayyana wa al'umma wani hanyoyi take bi na tabbatar da wannan dokar ba. Kin gane? Ita kuma ba za ta iya hukunta al'ummomin ba, sai dai jami'an tsaro wanda za su tabbatar da abin ya kasance. In ban manta ba, a jaridar Leadership din na gani sun faɗa tun 2017, shekara 2017 kenan, Akwai wannan doka, amma kuma har zuwa yau babu wata jam'iyya guda ɗaya da INEC ɗin ta tirsasa wa ta fito ta bayyana arzikinta, ta bayyana wa mutane arzikinta, kuma ga hanyoyin da take samun kuɗi.
bakwai.
Kullum fa magana ake na ana tafiya cikin ta haƙan mai haƙan rijiya, ana tunanin ci gaba amma ƙara ƙasa yake yi.
Ƙasa yake yi.
Wannan shine abin da yake faruwa, saboda ita INEC har yanzu ba ta da ƙarfin da za ta hukunta, kuma ba ta hukunta an gani ba. Da ta hukunta an gani, kila zai zama darasi ga wasu ko izina ga wasu Amma har yanzu INEC din ba ta yi wannan ba.
Ga waɗanda suke da shirin aikata irin haka.
To kuma dole a yi mata uzuri, tunda ba ita ba ta da jami'an 'yan sanda da suke ƙarƙashinta, babu sojoji, babu na farin kaya DSS kenan da za su kamo su hukunta.
Sanda.
EFCC muna da ita da ya kamata ta yi waɗannan abubuwan. To wace irin alaƙa ce tsakanin EFCC ɗin da INEC da za su iya ta ba ta gudunmawa 100% da za su fito? Saboda a Najeriya ne kaɗai za ka ga hukumomin tsaro guda biyu sun fitar da labarai mabambanta juna.
Mabambanta, ba shakka.
Wannan su fito su ce maka a'a kaza, sai wancan su fito su ce a'a ba kaza ba ne ya faru, ai kaza ne, ga yanda za yi, ga yanda za yi. Har ta kai ta kawo ma ƙasashen waje na zuwa su fitar. Yanzu lokacin da Amerika ta shelanta da Ingila cewa za a kawo hari a Abuja, da ni da ke da kai har a yanzu a Abuja muke rayuwa, kuma ba inda ba ma shiga, kuma hankalinmu kwance.
Kwance.
Kuma ƙarshe kamata ya su hukumomin ƙasar su ne ya kamata su sanar da wannan, ba wai sai wata ƙasar waje ta zo ta sanar a cikin gida ba.
Ai lokacin da aka sanar, hukumar ƙasar mata ce a yi watsi da wannan rahoto ba gaskiya ba ne ba.
Da maganar su ba?
To.
To kin gani, duk dai abin da akwai lauje cikin naɗi.
Sosai.
Allah dai ya gyara mana. Allah ya daidaita.
Ba rami ne ya kawo wato To ina ga in muka duba jaridar Daily, wato wannan The Nation, wannan labarin da ya shafi wato Wike, inda aka ce wato me zaka iya fahimta game da wato kalaman gwamna Wike a kan Atiku Abubakar bisa caccakar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Zancen rami. To wannan shine magana.
Hakan na nuna alamar babu wani sulhu da zai iya kasancewa tsakanin su kenan, wato tsakanin gwamna Wike da Atiku Abubakar, da har yayi irin wannan martani ga Atiku Abubakar.
Eh, wannan ai ido buɗe yake, ya nuna wa duniya cewa babu wani maganar sulhu a tsakani. Inda ana tunanin za a iya sulhunta ko sulhunta, To ai mutane na mantawa.
Sulhu tsakaninsu.
Gwamna Wiken nan fa, taron da suka yi a Benue da gwamnan Benue wannan wanda ake kira da G5, Samuel Ortom, da shi Wiken suka tattauna, sun jaddada cewa su 'yan jam'iyyar PDP ne, kuma in dai ba a zo an sulhunta da su ba, za su yi wa jam'iyyar kafa ungulu.
Ortom.
Kin gani, suna ciki za su ɓata ta, za su hana ta samu mulki.
Za su ɓata ta.
'Yan siyasa ne dukansu, kuma a nan zauren na taɓa faɗa, su fa 'yan siyasa ba su da abokin gaba, ba su da masoyi. Kawai idan ra'ayinmu ya zo ɗaya za a zauna tare, In ra'ayinmu bai zo ɗaya ba za a bambanta.
Za a zauna lafiya.
Yanzu ki kalli shi ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulki, me ya faru a Jos? Addu'a zai yi wa jam'iyyarsa ƙarshe, duk da wasu na zargin ko tuntuɓan harshe ne, amma ni a mahangata ai kawai dukansu ɗan juma ne da ɗan jimmai, duka abu ɗaya ne.
Jummai,
Ya ce in babu zancen rami, me ya kawo zancen rami? Kamar yadda Faiza kika faɗa, addu'a fa yake. Ya tashi, maimakon ya ambaci jam'iyyarsa sai da ya taɓo PDP.
Tukunna.
Duk su ne. Kuma in ka kalli APC nan, su waye suka kafa mulkin a 2015? Mutanen PDP ne.
Na'am, ba
Su suka yi uwa, suka yi makarbiya, suka tabbatar da an kafa mulkin.
Karbiya na sosai.
To da kuma tafiya ta tafi suka gano akwai wasu abubuwa da bai yi daidai da ra'ayinsu ba, bari su janye, a yi angulu ta koma gidanta na tsamiya.
Ra'ayinsu ba, sai suka janye.
Wanda kuma a bayan fage za ki ga kusan duk jam'iyyun nan suna tafiya ne uwa ɗaya uba ɗaya.
Uba ɗaya, na'am.
In ba haka ba, yanzu me yasa shi Wiken, in kin kalle a cikin jaridun yau har kuma a AIT, suna nuna a na raida nasu, yayi alkawarin, shi fa yana dan PDP, yayi alkawarin ba wa ɗan takara
Labour.
Wato
Labour
Party.
Labour, Peter Obi ke goyon baya.
Gudunmawa, ba ma banda ma goyon bayan, gudunmawa ta komai, ta kayan aiki, kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa, zai bashi.
Gudunmawa. To logistic da komai.
Wanda bayan jam'iyyarsa tana da ɗan takara.
Tana da ɗan takara, kuma ana magana an kaɗa gangar zaɓe, kowa ya fita yaƙin neman zaɓe, mai ƙarfi ya kwata, amma ka fito ka shelanta irin wannan, ai ya kamata.
Amma kaman abubuwan nan da Wike ke yi, kamar a jam'iyyace ya yi ma jam'iyya laifi.
A ai ya aikata sabo, gagarumin sabo ma da ya kamata ya fuskanci hukunci. Kin gani, duk da ni ba dan PDP ba ne, ba dan APC ba ne, kawai ni muna Allah ya zaba mana mafi alheri.
Alheri.
Amma dai jam'iyyar PDP idan za ta yi hankali, in za ta farka, ta ɗauko abubuwan da suka faru jiya da shekaran jiya da yau ɗin, sai ta fitar da me zai iya faruwa gobe. Wannan gwamnan Rivers da ake magana zai ba su gagaruman matsala in ba su hukunta shi ba.
To amma wasu na ganin cewa musamman 'yan jam'iyyar PDP kamar Wike bai da tasirin da zai iya sa su faɗi a zaɓe, suke ganin amma watsar da maganar Wike ga baki ɗaya.
Yanzu. A ai kuskure ne wannan. Ita a siyasance, ƙuri'a ko guda ɗaya ce tana da mahimmanci, don guda ɗayan nan za ta iya kawo canji, canji na har abada. Shi yasa koya take yana da mahimmanci, yana da tasirin da zai iya ɓata ruwa. Wallahi shine ake cewa ƙadangaren bakin tulu ko?
Tulu.
Yawwa, in aka bar shi a kar shi a kar tulu.
A kar tulu.
A bar shi kuma ya ɓata ruwan cikin tulu. To wannan shine Wike a jam'iyyar PDP yanzu.
Na'am, wato Wike kenan.
To shin wannan halinsa da yake ta abubuwan nan ɗin nan, shin baka tunanin ko yana da wani fatin da yake so ya bar irin ya shiga ne da sauransu da wannan halin da yake ta abin nan?
Ƙarara ya fito ya nuna. Eh, ai abin da nake so ka kalla, ai kusan lokaci ya ƙure. Ka gani?
Na'am.
Kusan ana gab gab da shiga zaɓen 2023 wanda za a yi February 20 da wani abu.
25.
Kaga yanzu ai kwanaki ake magana, an wuce ma maganar wata. Tunda yanzu yau muna kusan 18 ne ko 19 ga wata. To kaga Yauwa, kaga abin ya ƙure.
18.
Dole su fito su san ba shi in ma zai shiga wata jam'iyyar, ai ba zai iya Tasirantuwar da ya tasiranta a PDP ba.
PDP ba.
Dole za a samu na ƙasa a hanya, dole zai zauna a nan, amma kuma su ba da gudunmawa, su yi abin da ake kira da Turanci antifati, wanda kuma antifatin nan yana da matukan matsala a siyasan Najeriya, wanda da yawa sun yi kuma sun yi nasara, kuma wasu sun yi sun faɗi, wasu sun yi an hukunta su. Kamar yadda ya faru a jihar Kano da ake maganan mawaƙin jam'iyyar APC ya je yana Yawa.
Rarara kenan.
Dauda Kahutu.
Kahutu Rarara.
Rarara.
Ya je yana wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADP ne ko AAP, Sha'aban Sharaɗa, tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara kuma tsohon ɗan majalisar cikin birni, ya bar jam'iyyar APC ya je yana nan, wanda har ta jawo cece kuce tsakaninsu da ɓangaren gwamnati, wanda har ɓangaren gwamnati suka fito suka shelanta cewa ya gina gida akan hanyar ruwa, za a rusa. To kaga duk irin me wannan ai hukunci ne na cewa ya yi abin da suke kira da antifati.
Antifati.
Kuma sun san antifatin nan a Kano dai, inda na taso na san siyasar Kano, zai iya kawo na ƙasa 100% a kan jam'iyya mai mulki. Shi yasa ba a wasa da shi. Kuma nake amfani da wannan kafa nake ba wa jam'iyyar PDP shawara da 'yan takarkarinta, dole su haɗa kai su kira taron gaggawa su yi wa waccan tufkar hanci, wato ta Wike da magoya bayansa. In ba haka ba za su ba su matsala a zaɓen 2023.
To Allah ya kyauta.
Dama abin da na son faɗa shine, in ka lura shi Rarara, mawakin nan, shi ya yarda yana da shugaba, kuma kaga aka hukunta shi dole ne abin ya tasiri a kansa. Shi kuma Wike bai yarda yana da shugaba ba, domin shi matsalar sama a fati din shugaban fatin ne. To yanzu kai maganar hukunci da sauransu, ai ba za a iya hukunta shi, kuma duk yadda za su yi da shi bai zai yarda da hukuncin da za su yanke mai ba, domin shi gani yake shi ne tushen PDP nan.
Yawwa, to in ka faɗa haka kuma, marigayi Solomon Lar da yana raye, shi kuma ya zo ya ce me, ko kuma su Audu Ogbeh, wanda su suka kafa ma jam'iyyar PDP.
PDP, na'am.
Ai ita in aka ce ka kafa jam'iyya har kai mata rijista, tana da daraktoci, tana da kundin tsarin mulki. Dole kundin tsarin mulkin nan shi ya ba wa ciyaman ɗin da yake riƙe da ita yanzu, wato Iyorchia Ayu, tsohon ministan ƙasar nan, shi ma babba ne yanzu, jam'iyya na hannunsu. Saboda ko ina aka je, duk maganar da za mu faɗa daga ƙasa shirme ce akan maganar da shi shugaban jam'iyyar zai fito. Shi doka ta ba wa amanar jam'iyyar ta ce riƙe, wanda shi kuma Nyesom Wike, gwamnan Rivers, ya yadda cewa jam'iyyar tana da shugabanci, tana da shugaba, su suka kafa shugabancin, kawai dai sun ba wa jam'iyyar gudunmawa a lokacin da take buƙata. Wannan take sa shi yake ji a ransa har ya kai matsayin da bai isa a sa shi ko a cire shi ba. Yanzu kamar murgayi Abubakar Rimi da yana raye, su suka kafa PDP, shi ya kawo PDP jihar Kano, su suka tsaye da ɗan takara a lokacin General Obasanjo da ya tsaya 1999, su suka yi jam'iyyar PDP. Amma sai da aka kai matsayin da murgayi Abubakar Rimi a jihar Kano ya zama ɗan kallo, jam'iyyar PDP ta koma ta Rabiu Musa Kwankwaso, injiniya, jajirtaccen ɗan siyasa, saboda shi duk jam'iyyar da ya shiga yana biyayya ga dokokin tsarin gudanarwar wannan jam'iyyar, kuma duk abin da ya saba da doka baya yi. Wannan ya sa jam'iyyar ita kuma take saka masa da yin biyayya gare shi a matsayin shi ne da ya biyayya gare ta. To haka abu yake. Amma idan ya fito ya bore ya fatali da ita, tana da hukuncin hukunta shi, kuma har a je gaban alkali ya tabbatar da wannan hukuncin. Don haka shi Wike yana aikata sabo, ke gagarumin sabo yake aikata da jam'iyyar PDP bai kamata ta yafe masa ba, kuma ta ɗauki mataki da wuri kafin lokaci ya ƙure.
Na'am, to Allah ya kyauta. Idan muka duba jaridar The Punch kenan, wato wanda labarin da ta yi, ta ce za ta tura sojoji da jami'an DSS duka ofisoshin INEC da ke faɗin wato ƙasar jihohi 36 kenan, domin su yi.
Najeriya,
Shin muna da isassun jami'an tsaro da za su iya gudanar da wannan aikin, bayan kuma matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta ta ɓangare daban-daban?
Wannan kamar yadda kika faɗa, Fa'iza, dama tuntuna ai a zamantakewar da muke a Najeriya, Allah ne yake kare 'yan Najeriya, addu'an muna kare mu. In kika auna da yawan al'ummar da suke rayuwa a ƙasan, duk da ni har yanzu ban yadda da ƙididdigar da gwamnati suka fita suka cewa ba, saboda Akwai garuruwan ma da yanzu kila ko a map ka duba ba za ka gansu ba, kuma da al'umma a ciki da mutane, ana haihuwa, ana mutuwa, ana aure, da babu su ma a lissafin. Akwai waɗanda aka hayayyafa, akwai waɗanda suka mutu da yawa, akwai waɗanda already ma ba a ƙirga su ba.
Akwai wanda suka shigo ƙasan, akwai wanda suka fita.
Yauwa, a nan ma na taɓa faɗa, na ce misali lokacin da aka yi wancan census ɗin, ni a gidan ma aka ƙirga ni. Yanzu kuma a gidana nake, wanda a gidan nawa mun kai mutum takwas da muke rayuwa a ciki. Ya za ka yi wannan? Kin ga mun karu. In aka zo iri na iri na, mutum miliyan nawa ne suka karu da wannan guda takwas ɗin yanzu? So kaga in ka auna jami'an tsaron, lamba ɗin da ake da su dukkansu, har da wanda ake cewa paramilitary da Turanci, ka auna da 'yan Najeriya, za ka ga cewa a yanda ƙididdigar duniya take na cewa duk mutum adadi kaza malami kaza ya koyar da su, adadi kaza ɗan sanda kaza ya koyar da su, ka san cewa 'yan Najeriya sun fi ƙarfin waɗannan jami'an tsaron da ake da su. Shi yasa kawai in matsala ta faru sai kaga an tattare su, ko maganar zaɓe za a yi zaɓen jiha ɗaya, ko ko za a zaɓe zaɓen wata local government guda, ko ko a'a wasu wards, kamar yadda ya faru a Kano lokacin da aka yi inconclusive, aka tattare har da DIGs ma da aka ɗauko daga Abuja aka kai su Kanan, dan kawai ba fa zaɓen jihar gaba ɗaya ba, ɗan wani yanki ne. Eh, saboda kawai so ake a yi lami lafiya a gama lafiya. To kin ga akwai matsala. Akwai kuma wannan maganan cewa jami'an tsaro sun yi karanci. Kin gane? Kawai shi yasa sai a yi addu'a zaman lafiya. Da muke zaune lafiya duk ba ma gano irin wannan. Sai yanzu da muka ake samun matsaloli, zaki ga cewa ko za a yi zaɓe a Rivers ko Oyo ko Osun ko Sokoto ko Kano, za a ce a'a, an fitar da adadin 'yan sanda kaza su je su samar da tsaro. Amma da ana da su isassu fa, iya na jihar sun wadata.
Sun wadata.
Sun wadata. To kaga wannan akwai matsala gaskiya. Babu, ba mu da adadin jami'an tsaron da za su iya samar da tsaro duka Najeriya a lokaci ɗaya. Dole sai dai a ɗauki na wani wajen a kai wani wajen, a ɗauki na wani wajen a kai wani wajen. Kamar yadda a cikin abin da suke kira manifesto ɗin da jam'iyya mai kayan marmari ta fitar yanzu na Rabiu Kwankwaso, yi alkawarin ɗiban jami'an 'yan sanda, wata lamba da ya faɗa a ciki, da soja da duka dai. To kin ga aka samu wannan, to ina tabbatar miki da cewa tabbas za a samu isassun jami'an tsaro a ƙasar. Amma yanzu gaskiya ba mu da isassun jami'an tsaro. Sai dai Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya fi mana ƙarfin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya taimaki shugabanninmu su farga su kawo mafita ga wannan lamarin.
Amin sun amin. Ina ga Mashud, lokaci ma yayi da za mu je ga wato zagaye na ƙarshe kenan na shirin.
Na'am. To masu kallon mu, barkanmu dai. Ina da fatan dai muna jin daɗin, kuna jin daɗin yadda shirin ke gudana. Amma dai yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Albashir, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwar.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, a inda a yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za mu ba ku dama kuma ku kira domin tofa bayan albarkacin bakin ku. To Fa'iza,
barkanmu da dawowa Mashid, barkanmu da dawowa Mallam Murtala.
To barkanmu da
ina ga masu kallo ma sun fara wato kira, inda wato muna da mai kira na farko akan layi, amma kaman ya katse.
Ya katse ko?
Na'am.
Na'am.
To masu kallon mu, ga dai namban nan dai kan akwatin talabijin ɗinku inda za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. Idan an kira, kar a manta a rage sautin akwatin talabijin kuma a takaita wajen yin wato bayani. Ga mai kira na farko.
Wa alaikum salam.
Barka ku da asuba, an tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Aminu Ahmad Sarki ne daga Gusau, jihar Zamfara.
To, barka da shigowa, Malam Ahmad.
Barka ku da warhaka.
Barka.
Na ji sharhin jaridu, kuma ina babban bako barka da zuwa. Ya yi ƙoƙari matuƙa, ya faɗi abubuwan da ya kamata ya faɗa. Kuma ni ma zan fara da jarida ko kuma sharhin da kuka fara na farko akan magana talakawan Najeriya. Wajen ƙididdiga ta nuna akwai mutum miliyan 100 da wani abu har da 30 wanda a cikin talauci.
33
To, su gaskiyar magana sun yi ƙoƙari ƙwarai wajen hitar da wannan al'amari, kuma ƙalubale ne ga shugabannin Najeriya da su kai da hanyoyi nagartattu wa'anda za su taimaka ma al'umma ganin cewa wannan matsala da ake ciki ta kauta talaucin al'umma. Duk matsalolin da ake magana na rashin tsaron nan da rashin kwanciyar hankali da tashe-tashen hankula da aka yi, duk yana da alaka da talaucin da al'umma suke ciki. Maza dan mutum ba za ka ba shi wata mafita ba wadda zai samu abin da ya ci, ya sha, ya suturta da shi da iyalan shi. Dole shi zai ba kanshi wata mafita ta kashin kanshi, ko mai kyawu ce ko mara kyau. Don haka ya kamata al'umma ko kuma shugabannin Najeriya su yi ƙoƙari su duk abubuwan da aka yi don a samu irin waɗannan mafita sun sani, kuma kujerun nan da suke kansu, wasu sun ka sauka, su sun ka hau. Wanda sun ka sauka ba su yi abun da ya kamata su yi ba, suna nan suna cizon hannu a yau na ba su yi abun da ya dace ba. Don haka ya kamata su na yanzu da wa'anda za su zo nan gaba su yi ƙoƙari matuƙa ganin cewa al'amura sun daidaita. Wato ko ka samu wani abu yanzu, samu ya zama na banza. In zaka samu ₦10,000, ana ganin kuɗi ne da yawa, amma in ka shiga kasuwa, leda bagi wadda ba za a ci kuma ka ita ba wadda aka kulla abun ₦5 ko ₦10 ciki, saboda tsadar rayuwa. To don haka samun ya zama ba samu ba. Akwai magidancin da zai shigo gidan shi ya kwanta bai da abun da za su ci da safe da iyalan shi. Duk abun da suke faɗi game da ƙididdigar talaucin nan, wallahi ta wuce haka abun da suke faɗa. Babu ci, babu sha, zaka ga mutum ɗan shekara 20, amma sai yi zaton cewa shekara ta 40 ko 50 ga duniya, saboda halin takura da yanwa da tsanani da ya mashi yawa na tashe-tashen hankula. Gwamnati ba ta magani asibiti, ba ta ba da tallafi na noma, ba ta ba da tallafi na kiwo, babu ruwanta da al'ummar ta illa su kai su ɗibi man fetur su sayar, su canza dala, su sarrafa ta yadda suke buƙata, su tsako ruwa ga takarda da biyu su ce sun ma al'ummar Najeriya aiki. Ina fata za su ji tsoron Allah, za su yi abin da ya kamata a ce sun yi wajen musamman inganta wutar lantarkin Najeriya, a jawo mutane daga ƙasashen waje su zo su sanya hannun jari wanda shi zai bunƙasa arziki. Gwamnati ba ta iya ba kowa aiki kamar da muka sha magana. Don haka in an ka kira bakin nan, su za su ba 'yan Najeriya ayyukan yi. In an zo irin nan Zamfara misali, an haka kamfani wanda zai zanka sarrafa shinkafa, to shi kenan 'yan Zamfara zai ɗauka aiki, 'yan Zamfara 'yan Najeriya ne. In an ka kai shi Kaduna, zai ɗauki 'yan Kaduna aiki. Amma
fatan za a takaita, Malam Ahmad, akwai wasu a kan layi.
Daga fata Allah sa a dace, kuma shine gudunmuwa ta. Assalamu alaikum
To mun gode, sarki.
Muna godiya. Na'am, to ga mai kira na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Barka da shigowa.
Malama Faiza da babban bako da Mansur, ina muku barka da warhaka.
Barka ka dai, dan Hausa.
Madalla, mai magana Alhaji Abubakar na Hausa na Jasira Kwantagora.
To, barka da shigowa.
To, babban bako, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi, yayi bayani bakin iya gwargwadon fahimtar shi. Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
To, abu na farko zan fara da magana ƙididdiga da aka yi. Ita dai abinda na kasa gane ya shi, ita hukumar ta yi ƙididdiga nan ta yi ne ma waɗanda aka ce sun shiga a cikin talauci a Abuja ne kurum ko dai a Najeriya?
A Najeriya.
Idan a Najeriya ne, to ƙididdigar da ta yi ta bari bai yi ba don ko fara ba ta yi ba. Magana yanzu a ce wai mutum wai ka iya auna wai a Najeriya irin talaucin, ai bari ka ji, ko gari guda ma ya ƙarfin abin da suka faɗi, balle ma Najeriya.
To, 'yan Najeriya duka duka mutum nawa ne?
Mun yi mutum miliyan 200, Fa'iza.
Eh, to mutum miliyan 100 kuma da 33 suna cikin talauci. Ai za a iya cewa ƙididdigar ta yi.
Wallahi mun wuce nan. Ai masu mulkin ne kawai za a cire, sai a tajirai, bayan su wallahi duka cikin talauci ne.
Wallahi a magana na gaskiya kuma sun sani.
To Allah ya kyauta.
Su suka sa mu a ciki saboda son zuciya irin nasu daga wasu biyan bukatu nasu. Sai magana tsaro da aka kawo, magana noma da aka kawo cewa maganar noma. Abin da ke ƙara bani mamaki da takaici. Ni dai ban taɓa ganin buhu ba a batun daga damanar da ta sauka aka ce wanga tallafi ne na gwamnati. To a gan haushi ma ba tallafin gwamnati ya dame mu ba. Yadda muke da zuciya ba mun zama cima kwance ba mu noma, an hana mu mu noma. Yan gonakin da ba su kai rabin kilomita da gari ba, yanzu barayin da sun zo suna konewa. Ta ina ne a ƙididdiga za a ce talauci, wai haka ce ga bakin mutum kaza? Ai wanga cutar da aka yi mana ta ba ta gwamnati ba ta damu da mu ba.
Gaskiya.
Saboda haka babban bako ya bayani daidai bakin gwagwaro. Ubangiji Allah ta kama shi da alkhairi, na muku fata alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, mun gode da
Muna godiya. To ga wani akan layi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullah.
Na kwanan ku da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare kuma daga ina?
Masha Allah, kuna tare da Suleiman Adebayo mazaunin Durumi.
To barka da shigowa.
Wa masha Allah, kuma ina ma babban bako barka da zuwa, Allah mai shi lafiya.
Amin ya Allah.
A jaridar ta ɗan hankali na jarida take magana tushen da aka ce a harkar tsaro. A zahirin gaskiya duk wanda aka sanan ya san yadda ake tabbata kala a harkokin tsaron nan, wanda tun wannan gwamnati da ta hau ake ta ganin yadda abubuwa suke ba ta bi kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Ana ta kira ga shugaban kasa tun daga wa'ancan hafsoshin sojoji, ake kira da shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya yi bincike akan wa'annan al'amura, wanda ana ta ba da makudan kuɗaɗe a cikin ƙasar nan na harkokin tsaro, amma ba a ganin wani cigaba ga harkokin tsaron nan. Ko da yaushe talakawan da ake mulkin nan domin su kullum sai kuwa suke yi, sai kashe su ake yi. Ana buga a jaridun ƙasar nan, kowane talabijin ana nuna cewa lalle ga mutane an kashe mutane kaza wuri kaza, local government kaza, matsala kaza ta faru. Harkar tsaro kullum sai taɓarɓarewa take yi. An yi da shugaban ƙasa a yi bincike akan al'amuran ƙasar nan na harkar tsaro, amma babu wani wanda aka hukunta akan wannan al'amari, ko kowane kurtun ɗan soja ko na ɗan sanda a ƙasar nan ba mu ga an hukunta ba akan sakaci da aikinsa ko kuma rashin biyan buƙatar da aka daga gwamnati, wanda an bashi kuɗi yayi kaza biye ba. Haka ake ta taya a ƙasar nan, kullum harkar tsaro tana taɓarɓarewa, wanda a zahirin gaskiya bai kamata ba a ce a wannan gwamnati na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda duk talakan ƙasar nan ya zaɓe shi akan jaddadar da zaman lafiya da lumana a cikin ƙasar nan. 100% an zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne don wannan matsala ta tsaro a kawo ƙarshen ta da harkar tattalin arziki, yadda talaka yake cikin ukuba. Ya yi wannan zaɓe ne don ya samu sassauci, amma haka ba ta samu ba, sai cikin wahala aka ƙara durmaya shi, an lalata ƙasar nan fiye da yadda baka zata ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da matsalolin rashin tattalin arzikin ƙasar nan. Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ya ƙara haɗa kan ƙasar nan da mu ƙasar nan. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin.
To amin sun amin, muna godiya Malam Suleiman.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da kwana.
Barka ka dai Malam Muhammad daga Katsina ko?
Eh, Malam Muhammad ba.
To barka da shigowa.
To barka.
Kwana biyu.
Bako barka da hanya.
To barka dai, na gode.
To ina Allah sa tashi lafiya.
To amin, muna godiya.
Ni ina da ɗan abun gane guda, ina son tunda Allah ya sa yau wanda kuka kawo ya ce shi ba ɗan siya kowace jam'iyya ba ne ba. To ni kuma dama kun san tsakiya ne. To abinda nake so da Allah ya bambanta mani a siyasar Najeriya, a bambanta ma adawa da ƙiyayya. Saboda na ga kamar yanayin siyasar Najeriya ana magana adawa, sai ga kamar akwai alama kuma ƙiyayya. Shine nake so ya bambanta ma adawa da ƙiyayya yadda take a siyasance. Yadda mutane su gane fa'ida, yadda in za ka yi adawa ga yadda za ka yi ta, in ƙiyayya ce mutane da ka fara ta za su san ƙiyayya ce. Sai kuma na biyu, da Allah idan mutum ya ɗauki waya, ku ɗan riƙa cewa mutum ya takaita, saboda mutane na son su ɗan buga, sai wani ya riƙe ya ta yi ya ta yi, wani ma kafin ya magana sai ya ɗauki lokaci kana yana ta irin gabatar da kanshi kana ya ma magana.
To insha Allah za a gyara.
Sai na biyu, sai na uku, da Allah masu waƙan nan da kuke sanya suna ba ku wani fasantan ne koko? In ba su ba ku wani fasantan, dan Allah dan Annabi, mu dai masu ra'ayin yan waƙoƙin Hausa ne irin su Ɗan Kwairo, kuma kun sa Kaftan Hausa, kuma ana ta kiɗa sa kiɗa ɗan 'yan ƙasar waje. Da Allah mu dai muna roƙo yadda wannan tasha ta ku ta taho da albarka, kuna kiranta kuma tasha Hausa. To ku riƙa ɗan sanyo al'adun Hausa wannan da kuke sanya, kuna ganin kamar suna magana da Hausa, ai al'adar da suke yi kuma ai ba ta Hausa ba ce.
Gaskiya ne.
To insha Allah za a gyara.
Ba santan suke baku na kuɗi ba.
To insha Allah za a duba, za a gyara.
Ku riƙa ɗan canza mu. Sai ku riƙe mawaƙi ai ta sa shi kullum, ai ta sa shi kullum kamar wa'azi.
To insha Allah Malam Muhammad za a gyara, muna godiya.
Muna godiya sosai.
Babban bako, Allah ya maida shi gida lafiya, ko kuma Allah sa albarka.
To amin, muna godiya.
Assalamu
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malama Faiza Mashut, babban Bakano, ku da safiya.
Barka da shigowa Awwal Abbas a faɗaɗa.
Abbas Faɗaɗa.
Eh, gaskiya ne wannan magana kware kuwa. Fa'iza, a gurguje zan gaya maki ke hankali da jakanki kware kuwa, saboda yau kina da babban bako, in kin yi sakaci za ki ga jakan bako miya kware kuwa.
Gyara mata ajiya za a yi, ai kakka damu.
To haka yake, kamar yadda kika faɗa, sunana Awwal Abbas a faɗaɗa. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. To a bako ya yi sharhi, abinda za mu yi addu'a bako Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Duk wanda ya san me ake nufi da kamanta adalci da mutum ya magana ya ji tsoron Allah, ka yi ka kamanta, kuma Allah ya riko da hannayenka da harshenka, ya zama duk lokacin da za ka faɗi magana ka yi adalci kuma ka kamanta adalci akan abin da kake da kyakkyawan fahimta akai.
To amin.
Amin, na gode.
Abinda zan kira, abinda a gurguje zan yi magana akai akan magana wannan ƙididdiga. Ni ma zan hau doron waɗanda suka sauka, wannan ƙididdigan ba a yi shi a daidai ba. Da wannan ƙididdiga an yi shi a daidai, ai yanzu a 'yan Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu. To mu yanzu wurin miliyan 190 muna cikin bakar talauci. Bakar talauci saboda akwai matakai guda uku. A farko akwai talauci. Farko talauci, akwai tsiya. Akwai na uku su an kai ga yanzu kowa yanzu ya tsiyace ne a mulkin Janar Muhammadu Buhari. Ba maganar talauci ake yi ba, ba maganar fatara ake yi ba, yanzu jama'a sun tsiyace ne. Duk wanda zai ji tsoron Allah ya san zai koma ga Allah, ya san mulkin Janar Muhammadu Buhari bai zama ma ɗan Najeriya mafita ba, ya zama ma ɗan Najeriya masifa, ya zama ɗan Najeriya bala'i, ya zama ma ɗan Najeriya a fargaba, ya zama ɗan Najeriya tashin hankali. Ɗan Najeriya da yana iya cin sau uku, yana iya sha sau uku, yana iya taimakon wani. Janar Muhammadu Buhari, kamar yadda bako ya faɗa, ya nace, ya nace, ya nace, mu ma muka dinga nace mashi, muna gani idan ya samu mun samu, muna gani idan ya samu shine mai tausayin talakawa, shine wanda zai ji kanmu, shine wanda zai mana adalci. Duk shugaban kasan da ya zo sai Janar Buhari ya sa mana kiyayyen shi, sai Janar Buhari ya nuna mana cewa daɗin da ya kamata a bamu ba a bamu ba, mai yadda ya kamata a yi mana adalci ba a yi mana ba, kananzir yadda ya kamata a yi mana adalci ba a yi mana ba, yadda ya kamata sai shinkafa ba haka ba, taliya ba haka ba, omo ba haka ba. A wayan a cire gwari shugabannin baya da suka yi, ashe lokacin da muke aljanna, ashe lokacin da muke jin daɗi, mulkin Janar Buhari ya zo kafin komi ya canza, komi ya lalace.
Yanzu muna
Yau duk ɗan Najeriya, Malama Fa'iza, yana tafiya ne kanshi a zuke, yana ɗaukar ko zai tsuntuwa. Yanzu ma ba yadda kuɗin balantana ya tsuntuwa. Duk gari ya rikice, kowa hankalin shi ya tashi. Yau ki zo ki ga yadda ake aure yake rabuwa saboda talauci. Yau ki zo ki ga yadda yara suke zama marayu da ubansu a raye. Yau ki zo ki ga yadda kana ji kana ganin wanda kake so ka aure ta saboda rashi, saboda talauci ka rabu da ita.
Ta barka ta aure wani.
Yau ki zo ki ga yadda mata suke mutuwa wurin haihuwa saboda ba ka da kuɗin operation, saboda ba ka da kuɗin da za ka yi matar kuɗin awo. Ko ya lalace a Najeriya, ko ya tabarbare. Ina kira ga 'yan Najeriya karke ga dama nan ya samu. Ɗan Najeriya ya buɗe idon shi ya zaɓi shugaban da suka kamata. Wallahi tallahi idan ɗan Najeriya ƙara zaɓen APC, ina ƙara faɗi,
Sai ya ga bala'i da musiban da ya nika wannan.
Subhanallah.
Dan ba ruwa.
To Allah ya Allah ya tsare.
To Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Kun baka ji daɗi ba ka canza. To ba mu ji daɗi ba mu canza su. Da fatan za ki tashi lafiya da kai da abokin aikin ki.
To Allah ya
Awal Abu sa faɗa daga birnin Zaria.
To a muna godiya.
To mun gode.
Allah ya
Mun gode sosai, ya faɗaɗa. Ya faɗaɗa kenan.
Mashud, kana duba mana lokaci?
Na, ina ɗan duba lokaci.
Malama Faiza, Mashud da kuma Ali Murtala, barkan ku da warhaka, kai tsaye kuna tare SMD daga jihar Kano.
Barka da shigowa, SMD. Barka da shigowa.
A dinga ragewa sauran al'umma because kafa ce ta duniya da duniya kuma take kallo, mana fatan za a kiyaye. A gurguje ne, bari mu tafi kan wannan ƙididdiga ta NBS, wato adadin kimanin mutum miliyan 133. A magana ake ta ba wai iya matsanancin talauci ba, ta fannoni daban-daban, tunda sun fassara abin da multi dimensionally Ma'ana ta kowanne ɓangare kenan, mai aikin ma yana fama da talauci, ba iya mara aiki ba.
Poverty.
Sannan fannoni daban-daban, ba iya waɗanda ba su da aiki ba, suna fama da matsanancin talauci. To a gurguje, wannan abin tashin hankali ne, abin damuwa ne matuƙa gaya. A tsari na hukumomi ana so a fitar da tsare-tsare da zai rage wa'annan abubuwa, domin baka iya kawar da talauci ga baki ɗaya a ƙasar ka. To gwamnatin ta fito da tsare-tsare kama daga wato ayyukan menene, special investment, N power, Da abin da ya kama da haka.
Ga trader money.
Kar a manta, a tsarin National Microfinance Bank, wata 11 da suka wuce, wato shekara ta 2021, jaridar ThisDay ta yi wallafa adadin da aka zuba aka bayar na bashi a Nirsal Microfinance Bank ya tasarwa naira biliyan 500 da miliyan 300.3, wanda aka rarraba don a ci gaba da ayyuka don farfaɗo tattalin arziki, wanda ya shafi ɓangarorin manoma, ya shafi ɓangarorin matasa da abin da ya kama da haka. Ayar tambayar shine, shin ina waɗanda suka amfana? Idan an amfana da waɗannan makudan kuɗaɗen, a kai haka a matsayin matsanancin talauci ta kowane ɓangare daban-daban? Wannan shine abin tambaya. A nan gabar, in dai har gwamnati ta fitar da waɗannan kuɗaɗe da suka ta sama biliyan 500 da miliyan 300.3, to ya kamata a binciki waɗanda aka ba waɗannan tsarin, sannan kuma a nuna shaidar waɗanda suka amfana da kuɗin nan, domin kullum muna faɗa akwai manoma na noma, akwai manoma na takarda. To muna yaba gwamnati da tsare-tsarenta, amma hanyoyin da ake bi a aiwatar da saƙon ya isa ga talaka, a nan matsalar take. Allah kiyaye, muna fatan za su kalli al'amuran nan, a kalli abin ba a matsayin wato adawa ba, a kalle shi a matsayin ƙalubale domin a ciyar da ƙasar gaba. Ya sani daga jihar Kano, a tashi lafiya.
To mun gode SMD.
Godiya sosai, SMD.
A gurguje dai mu samu lokaci sai mu ba su amsa.
Eh, ina ga za mu ƙara waya biyu inda mai duka.
Mu ƙara guda ɗaya, ƙarshen kenan.
Hello?
Ina da minti 2.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da aiki.
Yawa, barka dai.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Yawa, suna Abdurrahman daga nan Nasarawa State.
To barka da shigowa a gurguje, Malam Abdurrahman.
Barka da shigowa, Abdurrahman.
To masha Allah, a gurguje irin game da wannan magana da ake ta wani kididdiga ta talauci, lallai kam akwai tashin hankali a cikin al'amarin.
Na'am.
Amma ni abin da nake cewa ko da yaushe shine wani lokaci ne a matsayina na haka talaka, wala ana duban gwamnati haka, nakan duba cewa me zan yi in fidda kana daga wani kangi, ba sai na jira kawai ma ya lissafa cewa ko ni a cikin talaka ko matsanancin talauci ko kaza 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 ba. To wannan kamar shawara ta irin ga haka mutane, ya kamata kowa ma ya riƙa duban yanzu al'amura sun kai kamar da wani daga Zare ne yake magana, gwamnatocin baya ma su ma haka suke, da sun yi abubuwa mai kyau, tsare-tsare masu kyau, da yanzu ba mu zo wannan gabar da ake ciki ba. Kuma kamar wanda ya sauka daga Kano shi ma yake faɗa, akwai yan abubuwa da aka kawo haka na rage talauci wanda yake abun baya kaiwa ga wanda ya kamata ya kai. Wato Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora, Allah ya shige
To amin sun amin. Za mu ɗauki kira na ƙarshe, fatan kana biye da abubuwan da
na insha Allah.
Hello?
To ya yanke.
To Ya yanke.
To Malama Fa'iza, a gurguje dai kamar yadda sarki ya faɗa daga Zamfara, a taƙaice Tunda ba ajin karatu muke ba.
Na'am.
Adawa Da kiyayya da
Da kiyayya.
Wato Wannan ɗin
ya faɗa.
Bambancin ba?
tambayar Malam Muhammad daga Katsina kenan da ya ce ka bambance mai adawa da kuma ƙiyayya.
Yauwa, ita adawa ana yin ta ne a siyasance ta siga gyara, saboda babu mai adawar da zai zo a yi abu na daidai bai ce an yi daidai ba. Zai faɗa duk da yana adawa, ba su suka ci mulki ba, Magoyin bayan wata jam'iyyar kenan.
Mulki ba.
Ita kuma ƙiyayya, za ka ga duk abin da aka yi, in ƙiyayya kake kai, ba za ka taɓa ganin haskensa ba, Sai dai duhun za ka kalla.
ba.
Wannan shine bambancin adawa da ƙiyayya.
Adawa da ƙiyayya.
Ita ƙiyayya ba wani abu da abokin ƙiyayya ka zai yi ya burge ka, komai yayi ɓatawa.
Ko da ya aikata alkhairi, kowa na ganin alkhairi ne kai
Ko a cikin gidanka ya zo ya aikata alherin, kawai
Amma kai dai duhun da kake kai.
Ba ka gani ba.
ya cuce ka, ƙarshe ma sai kun ƙare a kotu saboda ƙiyayya.
Ƙiyayya.
Amma in adawa ce, in mutum ya zo duk da adawar da yake a ɗan jam'iyyar PDP da ɗan FCC da APGA da LP da NNPP za su haɗu a waje, sun san eh wannan daidai ne.
Amma aka aikata daidai zai faɗa.
Kamar yadda SMD shi kuma yake faɗa, gwamnati ta kawo tsare-tsare na ciyar da matasa. Yanzu haka a jaridun yau da muka duba, akwai wacce ta ruwaito cewa sama da naira biliyan 700 aka kashe na ciyar da al'umma gaba, ko a basu bashi ko me. To amma suna ina?
Amma duk da haka
Ba za ka iya nuna mutum biyu ko uku da kasan kai, mutum ɗaya ma in baka yi wasa ba sai ka dage ka ga wanda ya samu wannan tallafin kuma ya gina shi ta hanyar da ya kamata yi.
Kamata.
Wasu in aka ba su kashewa suke, wasu ɓoyewa ma suke, ba za ma su nuna an ba su ba. Sannan wannan adadin a fito a gaya mutane abu ne, shiri ne mai kyau, amma kuma sai a ba da shi da san rai. Sai wani ya san wani wanda ya san wani wanda ya san ka, sannan ya ce a'a, cike kaza, in ka gama ka turo min, a tura ma.
Maganar
Ni na cike irin wannan abun ya kai sau uku. Akwai wanda yana kusa da shugaban ƙasa ma ya tura min link na cike, amma har yau ban ga komai ba. Eh, ina zaune zo ce ga wani link nan ku cike, za a bada bashin 'yan kasuwa, tunda ina taɓa kasuwanci, saboda bayan da za a yi kaga ba Kano wanda ya tashi a Kano ya girma a Kano bai iya wannan kasuwanci ba, ya ce ku cike, ainihin 'yan kasuwa ne irin ku, amma har yau ba a yi ba.
Bai taɓa kasuwanci,
Amma kuma da yawa an yi sun samu, kuma auna ta fitowa cikin kafafen yada labarai ana faɗa ana yi, amma ba a gani ba. To kin ga wannan dole zaka ga duk an kana adawa, in dai ba kiyayya kake wa gwamnatin ba, ka san ana yi. In aka zo magana kidnapping, duk adawa ka dole za ka ce tabbas wannan gwamnati ta APC ba ta samar da tsaron da ya kamata ba. Ta zo ta ce a je gona, dukanmu muna da burin gonan nan. Wallahi zan gaya miki, kin ji na rantse tun da na fara ban fara rantsuwa ba. Akwai yankin jihar, sorry, local government din Faskari a cikin Katsina mai iyaka da Zamfara, iyaka da Tsafan nan.
Katsina.
Akwai ƙauyuka da yawa da nake da labarin wallahi sun tashi, wajen ya zama kufai saboda babu tsaro. Kuma gwamnan Katsina Masari fa, in kun tuna a kwanakin baya, shi ya fito ya ce ƙauyuka 100 na ƙarƙashin kulawar 'yan sanda 30. Kin ga kamar yadda na gaya miki, babu jami'an tsaron isassu.
Isasshen jami'an tsaro da za
Jami'an tsaro.
To kin ga wannan duk in kana da adawa ko a'a, adawa zaka ce eh tabbas babu, amma ya kamata gwamnati ta gyara.
Gyara.
In kuma kiyayya kake, zaka ce a dama ai an gaya muku, ai ba za su taɓa muku aiki ba, ai dama macuta ne, ai yan iska, duk haka dai. To wannan ita ce kiyayya.
Ƙiyayya,
Amma in ko za ka yi adawa da ta kamata, a ran kai daɗe, a waje kaza da waje kaza an samu matsala, a gyara. Kamar wannan yadda mutane suke ta maganan ƙididdigan nan da aka fitar, in ka kula duk kusan wayoyin da muka karɓa a yau, kowa maganar sa kenan.
Hankali kowa ya kama kan
Saboda ai ita ce ciwon da yake damun Najeriya yanzu, talauci.
Damun wato inda ake kaikayi ne aka
Kaikayi ne.
Kamar yadda aka faɗa, jiki magayi kenan.
kowa Kai ba ruwana, amma dai gaskiya wannan magana ta talauci da kika gani, talauci na damun 'yan Najeriya yanzu. Kamar IG, shugaban 'yan sanda, ya fito ya ce ai gwamnoni, wasu gwamnoni na goyon bayan ta'addanci. Da wannan duk da kin ga an yi sanin yarjejeniyar zaman lafiya wanda tsohon shugaban kasa Abdulsalam Abubakar ke jagoranta, amma kuma tun kan a kai zaɓen ana ta samun.
Hare-hare.
Hare-hare.
Wata jam'iyyar na harin wata, wata na harin wata, wanda ya ba wa shugaban 'yan sanda dama fitowa da wasu jami'an tsaro, gwamnoni ne suke goyon baya.
Wata ba shakka. Ya ce wato wasu gwamnoni na da sa hannu wajen ɗaukan nauyin ta'addanci.
Dole kuma idan suka yi, dole su kuma matasa da suke cikin talauci, suke halin kakanika, dole su bi musu ba, saboda ɗan abu ne da za a raba musu bai taka kara ya karya ba. Da su rasa wannan abun, gwanda a'a su ɗauki sanduna da itatuwa su tara hanya, su kakkarya wajen da aka shirya wata jam'iyya za ta yi taro saboda a da. Amma idan kowa ya ci ya ƙoshi, ke babu fa wanda zai ci ya ƙoshi ya nemi tashin hankali. In kin ga mai neman tashin hankali, to yana cikin yunwa, ya rasa ya zai yi. Amma in gwamnati za ta kawo hanyoyin da za a ci a ƙoshi, arziki ya yi yawo a cikin al'umma, wanda kana da shagon ka, ka ɗauki mutum uku huɗu aiki, ko da 10,000 10,000 ne ka ba su a wata, kamar yadda wani ya faɗa, duk da 10,000 bayan da za ta yi, wallahi akwai wanda baya iya samun ₦2,000 a wata a ƙasar nan yanzu.
Wato ayyukan ta'addanci za su
Kai an kai da nisa, ka je ƙauye ka gani. A nan zauren na taɓa faɗa, na ce akwai in na tattara tsofaffin kaya nawa da na 'ya'ya, Allah in ka kai su wani ƙauyen, wani ɗan ma shi za a wanke a sa masa ranar Juma'a ko ranar Sallah, saboda halin da ake ciki. Allah dai ya gyara mana, Allah ya shiga lamarin nan.
Amin, muna godiya sosai
Muna godiya
sosai nake Fa'iza.
da wannan sharhin. Mashud.
Tuna masu kallon mu, a nan za mu dasa aya cikin shirin nan namu, wato sharhin jaridunmu kenan. Da fatan dai kun ilmantu, kun faɗakartu, kuma kun nishaɗantu. A daidai ƙarfe 9 na safiyan Litinin, insha Allah, mako mai zuwa za mu kara kasancewa da ku. A madadin ni Mashud Sadiq da kuma abokiyar aiki
Fa'iza Yakubu Aliyu, a madadin bakonmu Malam Murtala wanda ya taimaka mana wajen yin sharhin a yau, nake cewa wato da fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya, kuma za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin hukumar gudanarwa ta kuma Kaftan TV Hausa, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sa damu a mako mai zuwa. Amin summa amin. Bisalam.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A.